Barka da zuwa shafinmu na Muradi TV. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan shafin na Muradi TV, ki tabbatar ko ka tabbatar kun danna alamar subscribe a kan sashinmu na YouTube wato Muradi TV, ko ku biyo mu a sashinmu na Instagram @MuradiTV.
Muradi TV.
Kannywood Update a yau zai magana ne akan yadda masana'antar Kannywood ta yi watsi da Ciroki duba da rashin jin daɗin al'amura da ta yi da shi a shekarun baya. Sai kuma jinya da ɗaya daga cikin jaruman Kannywood ya yi, inda ya samu tallafi daga ɗaya daga cikin jarumai mata. Sai kuma bikin birthday da ɗaya daga cikin jaruman mata ta yi, da kuma wani jarumi mai fasaha wanda ya sa hoton bidiyo game da gargaɗi akan ta'ammali da sha da miyagun ƙwayoyi. Kuna kallon tashar Muradi TV ne akan shirin Kannywood Update, sai ku biyo mu. Labarinmu na farko wanda kuma shi ke da zafi a wannan lokaci shine labarin yadda masana'antar Kannywood ta yi watsi da wani tsohon jarumanta, za mu iya cewa a yanzu, wato Bashir Bala, wanda wani bawan Allah mai amfani da shafin Twitter mai suna Dr. Kiyawa ya nuna cewar masana'antar Kannywood ta yi watsi da Ciroki, ta kuma ƙin tallafa masa, ta yi watsi da shi, inda kuma ya kira ga Sarki Ali Nuhu da cewa kai ne yawancin jama'a suke gani da kima, ya kamata a taimakawa Ciroki. Ali Nuhu ya mai da martani ya ce, idan zan iya maka tambaya, lokacin da Ciroki yake tare da masana'antar Kannywood, me ya taɓa taɓakawa masana'antar? Ya kuma ƙara da cewa ba irin rashin mutuncin da jarumi Ciroki bai yi ba a lokacin da yake tare da masana'antar Kannywood. Idan yana son wani tallafi ko kuɗi ko wani abu, sai ya dawo ya ci gaba da fim ana biyarsa kamar yadda aka saba. Har ila yau akan zancen Ciroki da kuma al'amuran da suka shafe shi, inda ake nuni da cewa masana'antar Kannywood ta yi watsi da shi a yanzu. Northern Hibiscus sun taimaka masa da kuɗi naira 215,000. Kamar yadda aka yi hira da shugabar Northern Hibiscus, Hajiya Aisha Falke. Hajiya Aisha Falke ta ce tausayi ne ya sa suka taimaka wa Ciroki tare da kuma jin daɗin shirye-shiryensa da ya yi wajen nishaɗantar da su tun a shekarun baya. Shi yasa suka yi wannan yunƙuri tare da haɗa wannan kuɗi suka taimaka masa, inda a yanzu Ciroki ya koma sana'arsa ta saida asai kunu asai kunu. An yi sa wannan hiran ne a shafin BBC Hausa, inda aka yi hira da Bashir Bala, inda ya nuna godiyarsa ga magoya bayansa waɗanda suka tallafa masa da wannan kuɗi naira 215,000. Ya kuma yi mamaki da cewa ban san ina da masoya haka ba, Allah ya saka musu da alkhairi, ni kuma zan ci gaba da talla na kunu. Ciroki daga ƙarshe ya nuna cewar zai so ma a ɗauki bidiyonsa a lokacin da yake tsaka da cin kasuwancinsa na kunun zaƙi a kuma yi bidiyo, saboda duk inda ya zagaya lungu-lungu ko kwararo yana tallansa na kunu, duk wanda ya gani zai ba shi kyauta, tare kuma da tsinewa masana'antar Kannywood dangane da watsi da shi da suka yi.
Ina godiya ga Northern Hibiscus wanda suka taimaka man da jari na naira 215,000. Wai wai wai. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya jefa imani a zuciyar 'yan Northern Hibiscus suka dubi halin da nake ciki suka.
Jarumin Kannywood Falalu A. Ɗorayi, wanda kuma furodusa ne da kuma darakta, ya yi magana akan zancen da ya shafi Ciroki da cewar samu da rashi duka ƙaddara ce daga Allah, bai kamata a ɗauke ta a matsayin nakasa ko kuma da cewar Allah ya ƙi shi ba. Wannan maganar tana da muhimmanci sosai, kuma Ciroki tun da an yi niyyar tallan kunu sai mu ce Allah ya bada kasuwa.
Muradi TV.